DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, Abdullahi Mamman Ahmadu ne ke muku sallama da lalai marhaban a cikin wannan shiri na rana, zango na biyu na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. To bayan kun sha labaran duniya, a cikin rahotannin da muke tafa da su za ku ji cewa a Najeriya wani cece kuce ya barke bayan da jagororin ƙungiyar fitattun Arewa ta League of Northern Democrats ta bayyana aniyar ta na rikidewa zuwa jam'iyyar siyasa.
Na tabbata har ga Allah cewa an kafa APC da kyakkyawan niyya na yadda za a sa ƙasar nan ta hanyar da za ta ci gaba. Daga baya an samu matsaloli inda wasu wanda bai cancanta suka zo suka lalata da abubuwa.
Muna tafa da ƙarin bayani a cikin wannan shiri inda muke tafa da mabambantan ra'ayoyi daga shugabanni na ƙungiyar wato da ke fafutukar ƙarfafa demokaradiyya arewaci. A jamhuriyar Nijar ko tura ce ta kai bango kan igiyar wato aminci da ta tsinke tsakanin ƙasar da makwabciyarta Benin, inda fadar mulki ta Kotono ta gayyaci mahukuntan Yamai da su kai ziyarar ganewa idonsu har tsakiyar Benin ɗin, inda suke zargin an kafa sansanonin sojan Faransa don tarwatsa Nijar. Muna tafi da shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar shirin wato mutum noma da raya ƙasa da sauran shirye-shirye, ciki har da wasiƙun masu sauraro. To amma kafin nan ga Abdullahi Tanko Bala da labaran duniya ta kwana.
DW labarun duniya.
Jamus ta ce yunkurin Elon Musk na yin katsalandan a zaɓen ƙasar ba zai tasiri ba. Shugaban Amurka Joe Biden ya buƙaci kawo ƙarshen haƙar mai akan tekun Alaska. Fashewar wani abu mai ƙarfi ya hallaka 'yan sanda da dama a India. Jamus ta ce yunkurin Elon Musk na yin katsalandan a zaɓen ƙasar ba zai tasiri ba, kamar da goyon bayan da shugaban kamfanin na motocin Tesla ya baiwa wato jam'iyyar AfD mai aƙidar kamar baƙi ba zai nasara ba. Firaministan Birtaniya Keir Starmer da takwaransa na Faransa Emmanuel Macron su ma sun bayyana makamancin waɗannan kalamai na sukar lamirin Elon Musk kan yin katsalandan a siyasar wata ƙasa. Firaministan Norway Jonas Gahr Støre ya bayyana damuwa kan cewa ɗan kasuwar na neman jefa kansa cikin siyasar wata ƙasa da ba ta Amurka ba, yana mai cewa hakan ba dimokuraɗiyya ba ce. Musk, wanda babban na hannun daman zababben shugaban Amurka Donald Trump ne, a watan da ya gabata ya nuna goyon baya ga jam'iyyar AfD mai aƙidar kyamar baƙi a Jamus. Wannan na zuwa ne gabanin zaɓen da za a gudanar a ƙasar a watan Fabrairu mai zuwa. Haka ma kuma ya yi irin wannan kalamai kan siyasar Birtaniya. 'Yan makonni kafin sauka daga kan karagar mulki, shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya buƙaci kawo ƙarshen haƙar mai da iskar gas a kan teku domin kare ruwayen ƙasar Amurka daga gurɓacewa. Shugaban ya gabatar da wasu shawarwari guda biyu a yau Litinin na tsame dukkan yankunan gaɓar ruwa na yammaci da gabashin ƙasar daura da mashigin kogin Mexico daga ayyukan haƙar mai da iskar gas da ya dangana da kogin Alaska. Biden ya ce ƙudurinsa na yin hakan ya biyo bayan buƙatar da al'ummomi da ke gaɓar kogin da kuma 'yan kasuwa suka gabatar ne tsawon lokaci saboda tasirin da sauyin yanayi ke yi ga al'ummomi. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. 'Yan sanda a India sun tabbatar da rahotannin kafofin yaɗa labarai na asarar rayuka, inda a cikin wata sanarwa ta bayyana mutuwar mutane 9. Babu da wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin, ko da yake jami'an tsaro suna zargin ƙungiyar 'yan tada kayar baya na Maoist wadda ke da ƙarfi a yankin. Harin bom ɗin na daga cikin jerin hare-hare na baya-bayan nan da aka kai kan jami'an tsaro a jihar Chhattisgarh. Lamarin na zuwa ne bayan wasu musayar wuta da aka yi tsakanin jami'an tsaro da 'yan tawayen. Jami'an tsaro 8 da kuma wani direban mota ɗaya sun rasa rayukansu yayin da motarsu ta taka wata nakiya da aka binne a ƙarƙashin ƙasa, a cewar Vivek Nath, shugaban 'yan sanda da ke jagorantar yaƙi da 'yan tawayen na Maoist. Hamas ta ce a shirye take ta saki mutane 34 daga cikin waɗanda take garkuwa da su a matakin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta da ake ƙoƙarin tabbatarwa da Isra'ila. Sai dai daga nata ɓangaren Isra'ila ta ce har yanzu ba wato ba bata jerin sunaye na waɗanda ƙungiyar ta Falasɗinawa za ta sako ba. A cikin wata sanarwa, ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu Ya bayyana cewa saɓanin yadda aka tsara har ka wannan lokaci, ƙungiyar mai iko da zirin Gaza na Palestino bata cika sharaɗin miƙa mutanen da aka buƙaci ta sako ba a matakin farko. A ƙarshen makon nan ne dai ake sa ran hawa kan teburin sulhu kai tsaye tsakanin Isra'ila da kuma Hamas bisa shiga tsakani na ƙasar Qatar da nufin dakatar da yaƙin da ake yi a Gaza da ya faro tun daga ranar 7 ga watan Oktoban 2023. To ƙarshen labarin duniya kenan a halin yanzu.
To a gaida Abdullahi Tanko Bala da ya fassara ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na wannan lokaci za a ji cewa ƙungiyar Hamas da ƙasashen yammacin duniya suka ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda ta bayyana sunayen mutum 34 daga cikin waɗanda take shirin sakowa don amsa buƙatar Isra'ila a yarjejeniyar da Amurka ke shiga tsakani. A Gine Conakry kuwa muhawara ce ta ɓarke kan matakin shugaban ƙasar na mulkin soja wanda ya bayyana aniyarsa na sakin marawa jam'iyyun siyasa saboda tunkarar babban zaɓe a wannan shekara ta 2025. Muna tafa da shirin wasiƙun masu sauraro, kana za mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku game da wannan shirin da ke zo muku kai tsaye a shafinmu na Facebook DW Hausa ko a tashar mu ta YouTube DW Hausa, haka a shafinmu na intanet dw.com/hausa, har ma da waɗanda suke bibiyar mu a manhajar TuneIn. Amma yanzu bari mu ɗauko kadin rahotannin namu da turka-turkar siyasa a Najeriya. Ƙungiyar fafutukar kare arewacin Najeriya da wasu fitattun 'yan arewacin ƙasar suka kafa ta League of Northern Democrats ta bayyana shirinta na rikidewa zuwa jam'iyyar siyasa da ke da babban buri na ceto 'yan ƙasar da suka ayyana a cewa gazawar manyan shugabannin Najeriya da ke kan mulki su ne suka kai fadawar Najeriya cikin wannan yanayi. Daga birnin Abuja ga wakilinmu Ubale Musa da ƙarin bayani.
Can cikin batu na takarda dai, demokuraɗiyya ce ke zaman tsarin da ke iya kaiwa ga sauran rayuwa da makoma a ko'ina a duniyar Allahu. To sai dai kuma a cikin tarayyar Najeriya, kuma a faɗar ƙungiyar League of Northern Democrats ta 'yan bokon da ke arewacin ƙasar, ba gina ɗaukacin manyan jam'iyyun ƙasar guda biyu ba domin biyan buƙatar talakawa. Kama daga PDP da ta mulki ƙasar na shekaru ɗaya har 16, ya zuwa APC da ke cikin 10 na farko dai. Batu na so na zuciya ne a gaba wajen rawa da kila ma juya na ɗaukacin jam'iyyun tarayyar Najeriya a halin yanzu. Dr. Umar Ardo na zaman jigo a cikin ƙungiyar ta League of Northern Democrat da kuma ce ƙungiyar na shirin narkewa zuwa jam'iyyar da ke da burin ceto.
Wai ne masu arzikin ƙasar nan? Ka duba duk 'yan PDP da APC su ne masu arziki, al'umma sun shiga masifa. Don haka mu ba za mu yi wannan ba, dole ne mu kawo canji. Mun kawo gwamna Shekarau, ka dubi a gwamnonin arewa gaba ɗaya, wani gwamna ne, tsohon gwamna ne wanda ba mai dukiya ba, wanda bai da wani tabo a jikin shi, mutum ɗaya ne, Shekarau ɗin ne kadai. Don haka duk wanda yake da kishin arewa, yake da kishin Najeriya, dole ne a kauda PDP da APC. Shi yasa muka ce za mu nemo irinmu irinmu a kudu mu haɗa kai a yi wannan sabuwar jam'iyyar don a samu a ƙasar nan a mafita.
Zama da kishiya sai dole ko kuma ƙoƙarin neman mafita, kuma ta ina sababbi na masu rigar sauyin suke faɗin sun gano. Sanin asali da kila ma tushe dai ya saka da kamar wa iya karɓa a tunaninsu. Ibrahim Abdullahi dai na zaman mataimaki na kakakin jam'iyyar PDP na ƙasa, kuma ya ce sababbin 'yan rajin sauyin su suka rusa ɗaukacin jam'iyyar can baya.
Suwaye League for Northern Democrats ɗin nan? Akasarinsu in ka duba mutane ne da suka fito daga jam'iyyar PDP musamman, wasunsu kuma daga wannan jam'iyya ta APC. Saboda haka zaka isko akasarin matsalolin da PDP take ciki yanzu ya samo nasaba ne daga matsalolin su wa'annan mutanen da ba su jin daɗin yadda jam'iyyar take a yanzu, domin ba a yi musu abin da suke tunanin ra'ayinsu ba ne. Wasunsu za ka iske sau da dama an jaraba su ko a takara ko kuma sun riƙe ragaman mulki a baya, amma salon riƙonsu shi ya sanya PDP a cikin halin da take ciki yanzu.
Sauyi dole ko kafa katako, daga dukkanin alamu in har sababbin limaman sauyin na arewa na shirin zuwa kudu, to suna buƙatar nazari mai zurfi cikin gidan na arewa inda ra'ayi yake rabe bisa a tunani. Sanata Bala na Allah da jigo ne a cikin ƙungiyar ta Northern Democrat, kuma ya ce akwai alamun wuce makaɗi cikin rawa ɓangare na ƙungiyar da ba ke faɗin bata da buri na siyasa, amma kuma ke neman rikiɗewa zuwa sahun gaba a halin yanzu.
Ni founding member ne na APC. Na tabbata har ga Allah cewa an kafa APC da kyakkyawan niyya na yadda za a sa ƙasar nan ta hanyar da za ta ci gaba.
Mutane su samu walwala da sauransu. Daga baya an samu matsaloli inda wasu wanda bai cancanta suka samu hanyoyi daban-daban na kutsowa a cikin wannan fati, suka zo suka lalatar da abubuwa, suka yi abubuwa wanda ba daidai ba. Wannan ba shi ne zai sa kai ɗan siyasa wanda ka san ciwon kanka ya zamana a ce wai ka bari fatin ba, a'a. Wannan kyakkyawan niyyar da ka zo da ita, ka tabbatar da cewa ita ce ka tura ta zama abun da zai hitar da jama'a ga halin da suke ciki. Ba daidai ba ne a zaman ka na ɗan siyasa ka ce a duk lokacin da buƙatar ka bata biya ba za ka tsalge ka koma wani wuri. Wannan an yi shi tun 1999 mun gani.
Abin jira a gani dai na zama take shirin kayawa tsakanin masu neman sauyin da masu tunanin sauyin ya tsaya cikin aljihu na kalilan. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga Abujan tarayyar Najeriya sai mu lula birnin Yamai mai maƙwabtaka ko ƙasar da ke maƙwabtaka da Najeriya, wato jamhuriyar Nijar. Da gwamnatin jamhuriyar Nijar da makwabciyarta jamhuriyar Benin ke ci gaba da takon saƙa a baya-bayan nan, gwamnatin makwabciyar ƙasar wato Benin ta yi wa hukumomin mulkin sojan Nijar ɗin ta yin alkawa da tawagar jami'an tsaro ƙasar domin su kai ziyara a ƙasar ta Benin domin gudanar da bincike kan wuraren da Nijar ɗin ke zargin Benin ta girke sojojin Faransa da kuma 'yan ta'adda domin kai mata hari. Sai dai a daidai lokacin da wasu 'yan Nijar ɗin ke nuna farin ciki kan wannan sanarwa, wasu da dama daga cikinsu na ganin cewa hakan bai dace ba. Daga birnin Yamai ga wakilinmu Gazali Abdu Tasawa.
A wata fira ce da ya yi da wata kafar yaɗa labarai ta ƙetare, ministan harkokin wajen ƙasar Benin Shigun Bakari ya yi wa hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar wannan tayi bayan da ya nuna rashin jin daɗinsa da abin da ya kira sabbin zarge-zarge da ya ce Nijar na ci gaba da yi wa ƙasar ta Benin a daidai lokacin da ƙasashen guda biyu ke ta ƙoƙarin daidaita hulɗar diflomasiyyar su wacce ta susuce tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023.
Nous dénonçons cette attaque une fois de plus.
Ya ce mun sake da Allah wadai da waɗannan zarge-zarge da Nijar ke ci gaba da yi mana. Muna kira gare ta da ta zo wa hau teburin tattaunawa. Mun ƙasar Benin a shirye take a koyaushe. Dama yau da 'yan makonni a hukumance mun yi wa mahukuntan Nijar tayin gudanar da taron haɗin gwiwa tsakanin shugabannin sojojin ƙasashenmu guda biyu ta yadda za su kai ga maido da yarda da aminci a tsakaninsu. Kuma a yau ina mai jaddada wannan tayi ga ƙasar ta Nijar. Har ma shugaban ƙasar Benin ya baiwa hukumomin sojan Nijar damar iya kawo ziyara ƙasar ta Benin. Za su iya ziyartar ko ina a cikin ƙasar Benin, domin tun daga shekara ta 1960 kawo yanzu ƙasar Benin ba taɓa girke wasu sojojin ƙetare a cikin ƙasar ta ba.
Jamais accueilli une base militaire.
Tuni dai wasu 'yan Nijar ɗin suka soma bayyana gamsuwarsu da wannan yankuri na ƙasar Benin. Malam Canga Calimbo, wani ɗan Nijar ɗan fafutuka, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Shi sulhu alheri ne ga mai zuciya imani. Ba su ɗaya ba su bi ba, wannan mutanen sun na so mu je mu gani da idanunmu. Me zai hana su wannan sojoji su aika manzanni na musamman su je su gani ma idanunsu? In zargi ya tabbata kenan, sai su zo su ba Nijar, 'yan Nijar talakawa bahasi, su ce ga hujjoji da gare su kuma ba za su buɗe iyaka ba. Ba haka ba, me zai hana a gama aiki ƙarfi da ƙarfe da su sojojin Benin da su iko na Niger a zurfafa bincike akan iyaka? Kun gani kenan bincike babu zance a kawo muhalli, duk abin da zai zo za mu gan shi tare muke da su sojojin Benin da na Niger.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin, musamman ma magoya bayan gwamnatin mulkin sojan Nijar ta yanzu, irin su Malam Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique pour la Souveraineté, na ganin babu wata buƙatar sake zama kan wannan batu da hukumar ƙasar ta Benin, domin kuwa shugaban ƙasar Nijar a bayanin da ya yi bai yi kwansa ba sai da zakara.
To abin da mutane kamata su gane shine idan shugaban ƙasa ya huto ya yi bayani ga duk duniya, sai da an kai samu bincike, ana da kuma hujjoji wanda sun ka nuna cewa akwai hannun Benin a cikin ta'addanci ko kuma niyyar da Faransa ta ɗauka ta kai mu hari. Ni na imanin cewa ko ma an yi tawagar nan, sai dai su kai mu su yawo da mu wuraren da sun san babu komi. To shugaban ƙasa mu mun yi imanin cewa bai iya hutowa ya yi maganganu na idan babu hujja. Kenan wani magana a yi tawaga a je a yarda da Benin ta kai mu nan da adda wa'annan sansanin nan, wannan zance bai mata so.
Kawo yanzu dai a hukumance gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ba ta kai ga bayar da amsa ba ga wannan tayi da hukumar ƙasar ta Benin suka yi musu. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Kuna sauraron shirin rana ne da ke zo muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Kada ku manta muna da kun ra'ayoyinku game da rahotannin da muka saka wannan zango, musamman ma wannan shirin da kuke saurare kai tsaye. To yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Gine Conakry. Da a ƙasar Gine Conakry muhawara ce ta ɓarke kan matakin da shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ya yi na sakin mara ga harkokin siyasa a wannan shekara ta 2025 da mun tunkarar zaɓuka da dawo da ƙasar kan turbar demokaradiyya. A yayin da wasu 'yan siyasa ke yaba wannan mataki, wasu kuwa na fargaba ne kan yadda shugaban ya fake da guzuma ya harbi karsana kan wato boyayya kan bayyana aniyarsa ta tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a nan da gaba. Muhammad Tijjani Hassan ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A jawabinsa na kama sabuwar shekarar 2025 ne shugaban gwamnatin mulkin sojin Gine Janar Mamadi Doumbouya ya sanar da shirin sakin mara ga jam'iyyun siyasa da nufin rufe babin takunkumin soke harkokin siyasa a ƙasar tun bayan juyin mulki a shekarar 2021. Tuni ma dai wasu jam'iyyun siyasa, ciki har da jam'iyyar PUD ta tsohon shugaban ƙasar Lansana Conte, suka yi marhaban da matakin da ke zama wata alama ta saka ɗan bakan shirye-shiryen dawo da Gine kan tafarkin dimokuraɗiyya. Hasali ma Jean-Paul Sarr, jigo a jam'iyyar ta PUD, ya ce a shirye suke su karɓi wannan mataki da hannu biyu.
La démocratie se nourrit des activités des partis politiques.
Ya ce ayyukan jam'iyyun siyasa su ne ke raya dimokuraɗiyya. A don haka jam'iyyar mu ta PUD tana maraba da wannan mataki kuma tana tabbatar da cewa za ta ba da cikakken haɗin kai domin wannan yunkuri ya kai ga gaci.
Pour que nous puissions aller de l'avant.
To amma babbar jam'iyyar adawa UFDG ta Cellou Dalein Diallo mai adawa da gwamnatin mulkin soji ta bayyana wannan mataki a matsayin jirwaye mai kama da wanka saboda wasu dalilai da mai magana da yawun babban ɗan adawar Suleiman Suzako Nate ya bayyana.
Des activités artistiques, culturelles et sportives sont organisées partout sur l'ensemble du territoire national pour susciter.
Ya ce mun ga ana shirya taruka a sassa daban-daban na Gine domin ƙarfafa gwiwa ga takarar Janar Mamadi Doumbouya. A don haka muna fargabar cewa sakin mara ga harkokin siyasa buɗe hanya ce don ci gaba da gudanar da irin waɗannan taruka. To sai dai daga namu ɓangare za mu ci gaba da jajircewa don ganin an dawo da ƙasar nan kan turbar dimokuraɗiyya, amma ba tare da Janar Mamadi Doumbouya ko wasu membobin gwamnatin riƙon ƙwarya sun tsaya takara ba, kamar yadda suka ɗau alkawari a washe garin juyin mulki na ranar 5 ga watan Satumban 2021.
Donc, comme il s'était engagé à la prise de pouvoir le 5 septembre 2021.
Babban ma abin da ke bakanta wa 'yan siyasar Gine shine yadda ministocin gwamnatin riƙon ƙwarya ke ɗaukar nauyin irin waɗannan taruka na ƙarfafa gwiwa ga takarar Janar Doumbouya. Baya ga alluna da aka kakkafa a biranen ƙasar, ciki har da birnin Conakry, na nuna goyon baya ga shugaban gwamnatin mulkin sojin. Wannan ne ma ya fusata jam'iyyar adawa ta Bloc Liberal ga yanke shawarar garzayawa kotu domin ƙalubalantar waɗanda take zargi da yin amfani da kadarorin ƙasa domin tallata wani ɗan takara tun ma kafin a tantance tsayawarsa a zaɓe, in shi ɗan adawa Faya Milimono.
Les fonds publics ont été utilisés. Nous nous
Ya ce an yi amfani da motocin gwamnati da kuma kuɗaɗen betulmanin ƙasa domin gudanar da wannan kamfe. Mun buƙaci lauyoyinmu da su tattara mana hujjoji domin shigar da ƙara a gaban kotu kan duk waɗanda suka saɓawa dokokin da aka tanadar na tafiyar da mulkin riƙon ƙwarya a ciki da wajen ƙasa.
Sont en train d'utiliser les fonds publics pour faire une campagne à l'intérieur du pays.
Da alama dai wannan shekara ta 2025 za ta kasance mai matuƙar zafi a fagen siyasar Gine, domin a cikinta ne aka tanadi gudanar da manyan zaɓuka kama daga na shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki da na ƙananan hukumomi, da kuma uwa uba zaɓen raba gardama kan sabon kundin tsarin mulki, kamar yadda Janar Mamadi Doumbouya ya sanar a jawabinsa na ranar 31 ga watan Disamban da ya gabata. Tuni ma dai a cikin wannan wata na Janairu, jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin fararen hula suka ɗau alwashin fara fantsama kan tituna domin ƙalubalantar abin da suka kira yin karan tsaye ga dimokuraɗiyya.
A gaida Muhammad Tijjani Hassan da wannan rahoto da ya haɗa mana. Yanzu kuma sai mu nufi yankin Gabas ta Tsakiya. A daidai lokacin da Amurka ke ci gaba da nuna fatan cimma yarjejeniyar dakatar da yaƙi da ake yi a zirin Gaza tare da sako waɗanda ake garkuwa da su a cikin tsukun makonni 2 da ke tafe, Ƙungiyar Hamas ta bayyana sunayen mutane 34 daga cikin waɗanda take son sakowa don amsa buƙatar Isra'ila idan har aka cimma wannan yarjejeniya. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, na ɗauke da ƙarin bayani.
Amincewa da miƙa wa Isra'ilan jerin sunayen da Hamas ɗin za ta sako dai na ɗaya daga cikin sabbin sharuɗan da Isra'ilan ta gindaya kafin ta lamunta da a cimma yarjejeniyar dakatar da yaƙi a zirin na Gaza, wanda aka kwashe watanni 6 ana kwan gaba kwan baya kanta. Tun bayan da shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya gabatar da daftarinta a watan Yulin bara, kuma kamar yadda sakataren Amurka Antony Blinken, wanda ya ta kaiwa goro ya kai mari don ganin an cimma yarjejeniyar, ke cewa martanin da ƙungiyar Hamas ta bayar kan batun fayyace sunayen waɗanda za ta saƙon wani gagarumin ci gaba ne ga yunkurin cimma yarjejeniyar.
We had an opportunity today.
Ya ce a yau mun samu damar da za ta ƙara ƙarfafa mana gwiwa ta ganin an cimma wannan yarjejeniyar da duniya ta zaƙu don ganin an cin mata da wuri. Idan aka yi la'akari da tattaunawar da ke gudana yanzu haka a birnin Doha na ƙasar Qatar da kuma irin martanonin da ɓangarori biyun ke bayarwa, ta sanya muna fatan cimma wannan yarjejeniyar nan da makonni 2 kuma ƙasa da haka.
In the coming days.
Sakataren da na Amurka na faɗin hakan ne a daidai lokacin da ƙasar tasa ta Amurka ke sanar da shirin sayarwa Isra'ila ƙarin miyagun makamai har na dalar Amurka biliyan 8, makaman da Isra'ilan ke ci gaba da halaka mazauna Gazan da su, yadda hatta tun daga ƙarshen mako zuwa haɗa wannan rahoton, Isra'ilan ta kashe fiye da mutane 150 a zirin na Gaza. Ƙungiyar Hamas, wacce ta sanar da mika sunayen mutanen da take tsare da su 34, cikin su har da Levi Albag, wanda Hamas ɗin ta nuna hoton bidiyonsa 'yan kwanakin da suka gabata yana magiya ga shugabannin Isra'ila da samar rai. Ta ce ta hakan ne don kawo ƙarshen inda indan da Isra'ila ta saba yi a duk lokacin da ake dab da cimma yarjejeniyar. Ko da yake ƙungiyar ta ce a daidai lokacin da ta fito karara ya fi sau tarin shurin masaki tana yin na'am da daftarin yarjejeniyar, har yanzu Isra'ila na kumbiya kumbiya kan batun dakatar da yaƙi ɗungurungum da kuma adadin fursunonin Falasɗinawan da za ta sauko. Masana rikicin Isra'ila da Falasɗinawa dai irin su Auf Abu Awad na ganin cewa wannan yunkurin baya-bayan shine matakin ƙarshe da gwamnatin Biden mai barin gado za ta iya kaiwa.
هناك اقتراب أكثر وأكثر، لكن الحقيقة تبقى.
Ya ce alal haƙiƙa ana dab da cimma wannan yarjejeniyar a yanzu, sai dai na yi amanna cewa Isra'ila za ta ta jan kafa har sai ta tabbatar cewa Trump ya kama ragamar mulki, don shi ma ta ga irin rawar da zai taka dangane da batun.
اتجاه يريد ترامب العمل.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To da wannan rahoto na Mahmud Yaya Azare muka zo ga ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a wannan zango. Kada ku manta kuna sauraron shirin ranar ne da ke zo muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu kuma lokaci ne da za mu shiga fagen shirye-shiryen da muka yi muku tanadi a wannan zango, farawa da shirin labarin wasanni kan daga bisani shirinmu na noma da raya ƙasa ya biyo baya. Ai sauraro lafiya.
DW labarin wasanni.
To jama'a masu sauraron mu a wannan shiri, bar kanmu da warhaka da kuma sake kasancewa tare da ku a wani sabon shiri na labarin wasanni, wanda a cikinsa za ku ji cewa Alhilal ta Sudan na ci gaba da jan zarar rukuninta a gasar neman lashe kofin zakarun ƙwallon kafa na Afirka, yayin da Enyimba ta Najeriya ta fara farfadowa a gasar Confederation Cup. Ita kuwa Manchester United ta ja daga a gaban Liverpool a kare jini buri jini da suka yi a Premier League, yayin da Paris Saint-Germain ta lashe kofin gwani na gwanayen Faransa bayan da ta doke Monaco a birnin Doha. A nata ɓangaren, Amurka ta lashe kofin United na tennis a karo na biyu a tarihinta.
A daidai lokacin da China ke neman hanyoyin ci gaba da tasiri a fagen tennis da ake bugawa akan teburi. Sai ku biyo mu don jin waɗannan labaran ɗaya bayan ɗaya. To madalla, za mu yaye kallabin shirin ne da nahiyar Afirka, inda aka gudanar da wasannin mako na huɗu na gasar ƙwallon ƙafa ta neman cin kofin zakarun wannan nahiya. Abin da ya fi ɗaukar hankali shine yadda TP Mazembe ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta sake abin fallasa, inda ta sha duka tamkar korar roƙo da ci 0-3 a hannun Young African ta Tanzania. Lamarin da ya sa ƙungiyar ta Lubumbashi zama 'yar baya ga dangi da maki 3 a rukunin farko. A ɗaya hannun kuma Alhilal ta Sudan ta ɗare saman rukuni da maki 10 bayan da ta jajircewa MS Alger har ma dai ta farke ƙwallo da ake binta kuma aka tashi 1-1. A rukuni na biyu dai AS FAR ta Morocco ce ke kan gaba sakamakon doke Maniema United ta Congo da ci 2-0. Yayin da Raja Casablanca ta Morocco ta samu nasara akan Mamelodi Sundowns ta Afirka ta Kudu da ci 1 mai ban haushi. Sai dai a rukuni na uku Al'ahali da ke riƙe da kofin zakarun ƙwallon kafar nahiyar Afirka bata ji da daɗi ba, domin Belouizdad ta lallasa ta da ci 1-0. A wannan marra dai Misrawa sun rasa matsayinsu na jagaban rukuni, inda maimakon haka Orlando Pirates ta Afirka ta Kudu ta koma matsayin farko bayan da ta mamaye Stade Abidjan ta Cote d'Ivoire da ci 3-0. A rukuni na huɗu kuma na ƙarshe kuwa, Esperance ta Tunisia ta faɗi kasawar wasa da ci 1-2 a hannun Pyramid FC ta Masar, amma ƙungiyar birnin Tunis na ci gaba da riƙe saman teburi. Ita kuwa Sagrada Esperanza ta Angola ta doke da Liba ta Mali da ci 1-0. A gasar Confederation Cup ta ƙasashen Afirka kuwa, Enyimba da ke wakiltar tarayyar Najeriya ce ta fi taka rawar gani, inda ta mamaye Black Bulls ta Mozambique da ci 4-1 a wasan mako na huɗu. Sai dai tana ci gaba da zama 'yar baya ga dangi a rukuninta na biyar, wanda Zamalek ta Masar take ci gaba da mamayewa bayan can jarash 0-0 da ta da 'yar uwarta ta Masar wato Almasri. Ita kuwa Constantine ta Algeria da ke jan ragamar rukunin farko ta gasa wa Bravos da Maki ta Angola aya a hannu da ci 4-0. Yayin da Simba ta Tanzania da ke a matsayi na biyu ta bi CS Sfaxien ta Tunisia har gida kuma ta doke ta da ci 1 mai ban haushi. A rukuni na biyu kuwa, Berkane ta Morocco ta bi Stade Malien ta Mali har gida kuma ta doke ta da ci 1 mai ban haushi. Haka ita ma Stellenbosch ta Afirka ta Kudu ta lallasa CD Luanda Sul ta Angola da ci 2-0. A rukuni na huɗu kuwa, ASEC Mimosas ta Cote d'Ivoire da USM Alger sun yi kunnen doki ne ci 1-1. Ita kuwa Jaraaf ta Senegal ta ci ƙwallo ɗaya ne tilo a gaban Orapa United ta Botswana. Yanzu kuma sai nan nahiyar Turai, inda bayan hutun Kirsimeti da na shiga sabuwar shekara, manyan lig da dama sun koma fagen wasanni, in banda Bundesliga ta Jamus da ke fara wasa a cikin wannan mako. A gasar Premier League ta Ingila ga misali, gwajin kwanji tsakanin Manchester United da Liverpool ne fi ɗaukar hankali, ko da yake an tashi wasan babu kare bin da wato ci 2-2 tsakanin manyan abokan hamayyar guda biyu. Amma dai tauraron Liverpool Mohamed Salah ɗan asalin Masar ya sake zira ƙwallo a bugun daga kai sai mai tsaron gida, wanda ya kai jimillar kwallayensa guda 18 tun farkon kakar wasa ta bana. Kuma Reds suna ci gaba da zama a saman teburin Premier, inda ta zarta Arsenal da ke a matsayi na biyu da maki 6. A nata ɓangaren Manchester City ta samu nasara ta biyu a jere bayan da ta doke West Ham da ci 4-1. A Italiya kuwa Napoli ta ci gaba da zama a kan gaba bayan nasarar da ta samu a kan Fiorentina da ci 3-0. Amma Atalanta Bergamo ta Ademola Lookman da ke a matsayi na biyu na ci gaba da cin dunduniyarta. A gasar Ligue 1 ta Faransa kuwa, Marseille ta fara wannan shekara da kafar dama inda ta doke Le Havre da ci 5-1. Duk da cewa ma dai ita ce ta biyu akan teburi, amma kuma bata kusanci kafar PSG ba, wace jiya Lahadi a birnin Doha ta buga wasan neman cin kofin gwani na gwanayen ƙwallon kafar Faransa da Monaco, kuma ta samu nasara da ci ɗaya mai ban haushi sakamakon ƙwallon da Usman Dembele ya zira a mintin ƙarshen wasa. Wannan dai shine karo na 13 da Paris Saint-Germain ke lashe wannan kofi da ke gudana tsakanin ƙungiyar da ke riƙe da kambun zakara da wacce ta lashe kofin ƙwallon kafar ƙasar Faransa. A fagen tennis, ƙasar Amurka ƙarƙashin jagorancin Coco Gauff da Taylor Fritz ta lashe kofin United a karo na biyu a cikin shekaru 3 bayan da ta doke Poland da ci 2-0 a ranar Lahadi a wasan ƙarshe a birnin Sydney na Australia. Dama dai Amurka ta nuna burinta na samun nasara a wannan gasa.
mai gauraya rukunonin 'yan wasan tennis wacce WTA da ATP suka haɗa gwiwa wajen shirya ta tun shekara ta 2023. Ita dai Coco Gauff mai matsayi na uku a duniya ce ta fara nuna hanya ta hanyar mamaye Iga Swiatek mai matsayi na biyu a duniya da rukunin ci 6-4, 6-4. Yayin da daga bisani Taylor Fritz mai matsayi na huɗu a duniya ya samu nasara akan Hubert Hurkacz mai matsayi na 16 da rukunin ci 6-4, 5-7 da kuma 7-6. Wannan dai shine karo na biyu a jere da Poland ta kasa samun nasara a gasar United Cup baya ga wacce ta gudana a Jamus a bara. Idan muka leƙa a fagen ƙwallon tennis da ake bugawa kan tebure kuwa, babakeran da ƙasar China ta yawa wannan wasa na tsawon shekaru na fuskantar babban ƙalubale sakamakon yunkurowar da matasan 'yan wasan tennis suka yi, musamman ma dai daga nan Jamus, don kawar da ita, inda suka ɗauki gabarar bunƙasa fannin wannan wasa don ƙara samun karɓuwa a fagen tennis da ake bugawa a kan teburi. Kamar yadda za ku je cikin wannan rahoton da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya haɗa mana.
Ƙasar China ta jima da zama gagara gasa a ƙwallon tennis ta kan teburi shekaru aru-aru da suka shuɗe, inda ta ƙyanƙyashe haziƙan fitattun 'yan wasa da suka shahara a duniya a wannan fanni. To amma a wannan lokaci Turai na hankoron jagoranta sauran sassan duniya domin sauke China daga karagar da ta jima a kai tana holewa don faɗaɗa wasan a sauran nahiyoyi. Steve Dayton shine babban jami'in hukumar nan mai shirya gasar tennis ta duniya WTT, wadda ke ƙarƙashin babbar hukumar ta duniya ITTF. Ya ce nasarar da China ta samu a wannan fage na da tarihi mai tushe tun asali. Ya ce bisa tarihi nahiyar Asiya ce ta fi yin kaka gida a ɓangaren wannan ƙwallo, sakamakon irin rawar da China ta taka wajen horar da al'umma ta fasahar wasan tun daga tushe, inda ƙaunar wasan ta ɗarsa a zukatan yara da manya a ƙasar. A don haka sauke China daga kan wannan ƙadami ba ƙaramin aiki ba ne, la'akari da horon da suke baiwa yara tun a makarantunsu. Ƙaunar da al'ummar China suka wa ƙwallon tennis ta fito fili ƙarara a shekarar 1959, lokacin da Rong Guatong ya lashe gasar wasan ta duniya da aka gudana a birnin Dortmund na nan Jamus, wanda tauraruwarsa ta haskaka sosai a ƙasar da kuma duniya baki ɗaya. Bayan shekaru 2 kuma ƙasar ta karɓi bakuncin gasar. Aka zalika tun da aka sanya wasan a cikin jerin jadawalin wasannin gasar Olympics ta duniya a shekarar 1988, China ce ta fi kowace ƙasa samun nasarar lashe lambobin yabo a gasar fiye da jimlar dukkan ƙasashen duniya idan aka haɗe su wuri guda. Ko a shekarar 2008 da ta karɓi bakuncin gasar Olympics a birnin Beijing, 'yan wasan tennis suka lashe dukkan lambobin yabo na zinariya da azurfa da kuma tagulla a ɓangaren wasannin maza da mata. Wannan da ya zabarar da 'yan wasa maza da mata a Turai da sauran sassan duniya wajen sadaukar da kansu domin zama jagaba a wasan. Umar Assar, ɗan wasan ƙasar Masar mazaunin Jamus, na ɗaya daga cikinsu, wanda yanzu shine na 20 a duniya. Kuma ya yi rashin nasara a fafatawarsa da ɗan ƙasar China Sun Yingsha a gasar Olympics da ta gabata a birnin Paris. Ya ce hatta karawa da 'yan China a wasan daidai take da karɓar dabarun nakaltar salon wasan sakamakon ƙwarewarsu da sadaukarwarsu. Wannan kuma ya ƙara min ƙaimi matuƙa da gogewa a fagen wasan. Haka dai batun yake ga Sofia Polcanova, wadda aka haifa a ƙasar Moldova, amma take wakiltar Austria a halin yanzu. Ta taɓa zama gwarzuwar nahiyar Turai a shekarar 2022, kuma ita ce ta 15 a duniya ɓangaren mata a ƙwallon tennis ta teburi. Ta ce da ƙofar da suka yi za ta taimaka musu a nan gaba. Ta ce nahiyar Asiya, musamman ma China, ta ginu sosai bisa jajircewa tun tale-tale. Mu ma za mu bujuro da matakai iri-iri don cimma muradi. Wani ɗan wasa da tauraruwarsa ke haskawa shine Timo Boll, ɗan ƙasar Jamus, mai buga wasa a ƙungiyar Borussia Dusseldorf. Ya taɓa zama na ɗaya a duniya a shekarar 2003, yanzu kuma yana matsayi na 23. Sai wani bajamushan mai suna Patrick Franziska, wanda yake a matsayi na 11 a duniya yanzu. Ire-iren waɗannan 'yan wasa na ci gaba da bayyana a Turai, kuma Jamus ce kan gaba wajen ƙyanƙyashe haziƙan matasan 'yan wasan da ke fatan cimma muradin yin fice a duniya.
Abdulkarim Muhammad Abdulkarim kenan ɗauke da wannan rahoto. Ɗan ƙasar Japan Hideki Matsuyama ya lashe gasar golf ta Sentry a Hawaii ɗin Amurka a ranar Lahadi tare da kafa tarihi na samun ramuka 72 a gasar da ke zama ta farko a kakar wasa ta bana. Wannan dai shine nasara ta 11 da Matsuyama mai shekaru 32 ya samu a tarihinsa na golf. To sauraron mu, da haka ne muka kitsa shirin labarin wasanni na wannan jikon. A madadin kowa da kowa na nan DW Hausa, nake muku fatan alheri daga nan birnin Bonn.
DW Noma da Raya Ƙasa.
A cikin watan Yulin shekarar 2010, gwamnatin mulkin soja ta wancan lokaci ta sauya fasalin makarantun kwalejojin Maraɗi da Tawa da Zandar da suka yi fice wajen koyarwa zuwa ga matakin sabbin jami'o'i.
Wannan fa'idar ta ba waɗannan jihohi cin gagarumar moriya har da ta kai ga gwamnatin ƙasar sake nazari kan wasu jami'o'i huɗu da ta ƙirƙira waɗanda za su fi mayar da hankali kan makamashi da sarrafa abinci da kare muhalli da kuma noman rani.
Duk shekara da kwai injiniyoyi masu hitowa a kan fannin noma, kuma yana ɗaya daga cikin makasudin ƙirƙiro waɗannan jami'o'i.
Su kan kansu ba su da kayan aikin da ya zama nauyi ke gare su.
Tafkin Shadi wannan wuri ne da za a yi noma wanda ma kusan zai shi da ma ƙasashen Afirka ɗin.
Shirin noma da raya ƙasa na wannan zango zai duba amfanin ne da aka ci a jamhuriyar Nijar tun bayan ƙirƙiro waɗannan jami'o'i, musamman ma ta fannin noma. Ni ne Abdullahi Mamman Ahmadu.
Noma gami da kiwo don ƙara arziki. Noma gami da kiwo don ƙara arziki. Ya Allah, ka ban basira domin na zo na yi waƙe na akan manoma
Duk da yawaitar bunƙasuwar al'umma da ake samu a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin da ke barazana ga filin noma, sana'ar na duke tsohon ciniki da ke da matsayin fiye da kaso 40 cikin 100 na kuɗaɗen shiga ta fannin tattalin arziki da ƙasar jamhuriyar Nijar ke samu, ya kai ga gwamnatin wannan ƙasa da ke yankin kudu da hamadar Sahara a nahiyar Afirka sake nazari kan wasu muhimman dabaru don cin amfani da amfanar da al'ummarta da sana'ar noman. Ta wannan dalili ne ma ya sa gwamnatin Nijar ɗin ta ƙara wasu jami'o'i guda huɗu waɗanda ta kafa a yankin Agadas da Difa da yankin Dosso da kuma yankin Tilaberi da ke yammaci. Wanda biyu daga cikin waɗannan jami'o'in za su horar da ɗalibai ne aikin noman rani da alkinta muhalli. Dr. Nuhu Salifu Jangwarzo guda ne daga cikin shugabannin waɗannan jami'o'i, ya bayyana cewa tun bayan kafa su ya zuwa yanzu kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Idan kun lura, kaf ɗin jami'o'in jamhuriyar Nijar yanzu, kaf ɗinsu ko ina yanzu ana koyar da dabarun noma. In kun ɗauki kamar jami'ar Tilaberi, kamata a ce ita ta kula su musamman ma game da abin da shahi noman rani. In kun ka ɗauki jami'a Agadez, kamata a ce kamar ta kula da noma na yanayin hamada wanda ba a buƙata a yi amfani da ruwa sosai. Mun ka ɗauki jami'a Difa, kamata yi kamar ta yi la'akari da noma wanda zai kula da kare muhalli da inganta muhalli. Ko ina yanzu ana koya dabarun noma, kuma wannan yana da alaƙa da yanayin da muke ciki. Ita jamhuriyar Nijar, noma shine ita ce babbar sana'a ga kowa, saboda kusan kashi 80 na 'yan jamhuriyar Nijar, musamman masu zama cikin karkara, babbar sana'a su noma ce. Kuma kowa ya san noma, kamar da Hausa ke cewa, shine tushen arziki.
Jihar Diffa da ke yankin kudu maso yammacin Nijar na zama guda daga cikin yankunan da gwamnatin Nijar ɗin ta ƙirƙira irin wannan jami'a. Kana yankin na da maƙwabtaka da ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Chadi. Wannan mataki ka iya taimakawa ainihin na daga waɗannan ƙasashe makwabta cin moriyar makarantun da ma aikin noma baki ɗaya. Malam Abdu Nino Gajango jagoran wasu ƙungiyoyin mazauna karkara ne da ke yankin, ya bayyana cewa jami'o'in na da alfanu.
In ka dubi tafkin Shadi, wannan wuri ne da za a yi noma wanda ma kusan zai shi da ma ƙasashen Afirka ɗin in aka gera shi. Kenan matasa waɗanda suke a Shadi, in ba su da iri wannan tsari na makaranta a Shadi, kenan suna iya su zo Difa su yi karatu. Ya zama na ƙasan guda biyu, Difa da region ɗin Difa da region ɗin Bol, suna da tsari iri guda, don kuɗiyansu za su gamu su yi karatu, don ku su yi noma tare, ya zama suna da niyya iri guda. In ka ɗauki jihar Tilaberi, jihar Tilaberi lalle jiha ce in ka duba in an karantar da ɗaliban irin tsarin noma da za su kawo wanda ya yi daidai da canjin yanayi, akwai ma kuma tsari na sabonta gandari.
Sai dai canjin yanayi da sauyawar al'amura na yi wa noman daminar da ake dogaro da shi a Nijar barazana. Da yake ana samun ƙwararru da ke fitowa daga waɗannan jami'o'i masu jan hankalin manoma da su fi karkata ga noman rani. Amma a cewar Jori Ibrahim na ƙungiyoyin fararen hula na Alternative Espaces Citoyens, ya kamata a ce gwamnati a yanzu ta bambanta ɗanduma da kabewa.
Eh, wasu da yawa sun yi ƙorafe-ƙorafen da nan ko an samu masani wanda ya karanta In ya zama shi bai aikatawa a gani a zahirance, mutane na karkara sai su ga bas suna ɗari-ɗarin su yi amfani da magana da ya furta ta baki kaɗai. Ba su gani ba an aikata zahirce su ga menene a bambancin da abin da suke. Wani bi kuma ba su da samun cikakken bayani, sai a ba dan tsunguya musu kaɗan, ba su san ba sauran in sun kai amfani da wanda aka dan tsunguya musu ka aikata shekarar bana abun bai ba da biyan buƙata, sai su ce a'a, zancen ne bai da amfani ko kaɗa kaɗa. Na biyun su ma'aikatan ma na gona musamman, lalle mutane sun yi ƙorafe-ƙorafe, su kan kansu ba su da kayan aikin da ya zama nauyi ke gare su. Kamar yanzu aka duba sai a ce wai a ƙasar nan kowanne ma'aikaci na gona guda yana da aƙila gari 40 wanda zai kawo mishi foro. Gwamnati bata bashi moto ba, gwamnati bata bashi mota ba, akwai gari 40 wanda lokacin damina zai ba su horo su yi. Kasan abu ne da tun ga wannan tsarin akwai abin nan, akwai cikas da ba zai iya yi shi ba. Sai ka iske shi kankan shi ya mai da aikin nashi sana'a, wanda ke biya shi je ya bashi shawara wurin shi yake zuwa. In sai mai hali ne zai bashi, sai ka iske to talaka shi bai samu amfanin wannan shawara ta masanin wanda gwamnati da kawo a karkara don ya taimaka ma mutane na karkara. To ya kamata a ce wa'annan matsalolin a sake su.
Ana sauraron shirin Noma da Raya Ƙasa ne da ke zo muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
Har ma ya taimaka. Noma gami da kiwo don ƙara arziki. Gwamnati zo ki tallafawa.
Burin gwamnatin Nijar dai na kafa waɗannan jami'o'in na noma da ke horar da ɗalibai akan ayyukan gona sun ta'allaka ne wajen ganin ƙasar ta ciyar da kanta da cimaka wadatacciya, walau ta rani ko kuma ta damina. A shekarar 2011 zuwa 2015 kaɗai ga misali, gwamnatin ƙasar ta ware kaso 12 cikin 100 na kasafin kuɗinta ga fannin noma da kiyo da fannin bunƙasa abinci. Tsarin ɗan Nijar ya ciyar da ɗan Nijar da ake kira 3N da gwamnatin ta bullo da shi a wancan lokaci ya taka muhimmiyar rawa wajen inganta manufofin gwamnatin da kuma bunƙasa harkokin karkara. Tama sai dai mazauna karkaran a yanzu sun ce ba sa ganin wani takamaiman tasiri da injiniyoyin da ke fitowa daga ire-iren waɗannan jami'o'i suke yi wa manoma na karkara, ji wata shugabar ƙungiyar mazauna karkara da ta fito daga yankin Difa.
Kamata ya a kai su a keɓe wani gona a ba su, a ce kai da kai karatun kaza, i gonan ka mu gani wani irin sauyi zai kawo a kan mu na gargajiya da muke yi. Kenan gwamnati da haka ta yi zamu ga sauyi, yaran ma da za su samu abin yi, saboda gobe wani zai zo ya ce maka wani ya kamata kai, tunda mun ga kai gonan ka yau tashin shi sai daban ne da namu. Amma yara karatu a takarda ne, wani wallahi ko hortanya ka bashi bai san yadda za a iya kurta, babu aikatawa, babu practice. Kawai shine ya kamata su huta wannan wanda suka yi wannan fannin a keɓe guri a basu, in gwamnati nata nema ta ce duk wanda wannan yayi karatu ga inda ya kamata ya yi sa bajintan shi mu gani me zai aifa.
Jami'o'in dai ya zuwa yanzu sun yaye dubban injiniyoyi waɗanda ke fagen ayyukan daga suna tallafawa manoma, tsarin da kuma duk da 'yan kurakuran da ake gani a yanzu ake cewa yana haifar da surori da farin ciki ga zukatan manoman na rani da damana. Lamarin da kuma ka iya fitar da Nijar ɗin da ƙangin talauci da rashin wadataccen abinci duk da farin da ake fuskanta da ke zuwa ƙasar shekaru uku bayan shekaru uku. To masu sauraro, bisa ƙuratowar lokaci a nan shirin na wannan lokaci zai dasa aya. A madadin ɗaukacin 'yan uwa abokan aiki na, Abdullahi Mamman Amadu ke cewa da ku, ku kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. To madalla, yanzu kuma sai shirinmu na wasiƙun masu sauraro.
DW wasiƙun masu sauraro.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa tare a filin wasiƙun da ku masu sauraro kuke aiko mana. Shirin da kan baku damar bayyana ra'ayoyinku akan al'amuran da ke ci muku tuwo a ƙwarya a yankunan ku. Sunana Binta Ali Zurmi kuma nake farin cikin kasancewa da ku.
Za mu yayi labulen shirin ne da wasiƙa ta fito daga Madu Bojima Kalallabuwa, ya ce DW Hausa, don Allah ku isar min da saƙona zuwa ga mahukuntanmu na jamhuriyar Nijar da cewa su kaiwa asibitin garinmu na Kalallabuwa ɗauki, domin a gaskiya yanzu saura ƙiris asibitin ya ruguje saboda rashin magunguna da kayayyakin aiki. Mata idan sun je haihuwa ba kayan aiki ingantacce a asibitin. Don haka muna kira da babban murya ga mahukunta da su yi wa Allah su ɗauki matakin gaggawa. Sai wasiƙa ta gaba ta fito daga Yusuf Haruna Kariya, Nijar. Ya ce DW Hausa, abin da ke ci min tuwo a ƙwarya shine yadda hukumomi ba sa duba halin da mazauna karkara suke ciki, domin galiban al'ummar yankunan karkara, musamman ma a jihar mu ta Damagaran, ba mu da makarantu, yara suna tashi ba ilimi. Hakan yana damun mu matuƙa. Ya kamata gwamnati ta duba wannan al'amari. Sai wasiƙa ta gabar ta fito daga Muntari Ibrahim Bako daga garin Ɗandela, gundumar Gidan Rumji a jihar Maraɗin jamhuriyar Nijar. Ya ce ina son don Allah ku bani dama kamar yadda kuke ba wa kowa domin na yi kira ga mahukuntan ƙasarmu don su ƙara mana yawan jami'an tsaro a yankinmu na garin Ɗandela da ke yankin Gidan Rumji wanda ke da iyaka da Najeriya. Wallahi wannan yankin namu na fama da hare-haren 'yan kidnapper akai-akai. Ina kake Suleiman El Bahari? Ga wasikar ka zan karanto. Inda ka ce hare-haren 'yan bindiga a cikin kasuwanni a ƙasashen yankin Sahel ba wani sabon abu ba ne, kuma da duk ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi, har yanzu wannan matsalar na haifar da babban koma baya ga tattalin arzikin ƙasashen wannan yankin. Don haka muke kira ga shugabannin ƙasashen AES da su ƙara ɗaukar ɗamarar matakan tsaro akan iyakokin ƙasashen. Wasiƙa ta gaba ta kace Mustapha Saminu, inda kace DW Hausa, don Allah ku mika sakona zuwa ga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa cin hanci da rashawa yana nan yana ta gudana a ma'aikatu daban-daban da ke Najeriya. Don haka matuƙar gwamnatin nasa na son ci gaban ƙasa, to su tashi tsaye domin yaƙar cin hanci da rashawa. Zakariya Sajjo Barade ya ce a yau na shiga wannan filin ne don in yi jinjina ga gwamnatin mu ta mulkin soji a jamhuriyar Nijar game da ƙarin watanni 3 da aka yi don ci gaba da awon ababen hawa cikin farashi mai sauƙi. Hakan ya nuna suna sauraron talakawan ƙasarsu. Don haka nake kira ga al'umma da kowa ya yi ƙoƙari ya nuna abun hawansa a cikin sauƙi. Yakuba Mai Aski Badaraka shi ma nashi wasikar ya ce ya shigo wannan filin ne domin ya yi kira zuwa ga dukkanin shugabannin ƙasashen jamhuriyar Nijar da Najeriya akan ya kamata su hau teburin tattaunawa don ganin an samo bakin zaren tsaron matsalar da ke tsakaninsu. Haka zalika yana kira ga al'ummar Nijar da Najeriya akan ya dace su haɗa kawunan su waje ɗaya da yi wa hukumomi addu'o'in Allah Ubangiji ya sa su gane su haɗa kansu, Allah kuma ya kawo ma ƙasashen biyu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sai Kabiru Kwangila Flyover Zaria ya ce DW, mu dai fatanmu da addu'o'inmu gwamnati ta mai da hankali wajen magance matsalolin tsaro da na tsananin tsadar kayayyakin abinci. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Sai Sanusi Maɗatai da Magaram ya ce DW Hausa, ku faɗawa gwamnan jihar mu na da Magaram, wato Kanal Isuhu Labo, cewa baya ga buƙatar a zuba mana kwalta a babbar hanyar mu da bata wuce tsawon kilomita 2 kacal ba da ke sada mu da babban birnin da Magaram, to al'ummar garin Maɗatai da ke cikin shiya ta uku a jihar da Magaram na buƙatar a haskaka musu wasu wuraren da wutar lantarki, da fatan za a dubi wannan matsala a magance ta. Allah ya bada iko, amin ya rabbi. Sai Salisu Mai Shinkafa Song ya ce yau zan yi kira ne ga shugaban ƙaramar hukumar Song da jami'an tsaro, ya kamata a ɗauki matakin daƙile ɓata garin matasa da ke addaban al'ummar Song wajen Waya da jaka, ganin yadda abun yake neman ya zama ruwan dare a ƙaramar hukumar Song. Sai mu ce Allah ya sa wannan kira nawa ya isa kunnuwan mahukuntan ƙaramar hukumar Song domin ɗaukar matakin. Wasiƙa ta ƙarshe a cikin shirin taka ce Alhaji Gwani Maduri Gabas, ɗan Nijar mazaunin ƙasar Libya. A yau na shigo wannan filin na wasiƙun masu sauraro ne domin in yi kira ga al'ummar arewacin Najeriya da ƙasar mu ta Nijar. Hakika abin da ke faruwa na cece kuce akan kalmar mawaƙi Dauda Rarara ba mu ji daɗinsa ba. Ya kamata hukumomin jihar Kano su gaya wa Rarara ya janye kalamansa akan shugaban mulkin sojin Nijar. Wannan shine zaman lafiya kawai. To ma sauraro, ga baki ɗaya iyakacin abin da ya sauwaka kenan a shirin wasiƙun da kuma sauraro kuka aiko mana. A madadin sauran 'yan uwa abokanan aiki, ni da na kasance da ku Binta Aliyu Zurmi ke muku fatan alkhairi daga nan Bon.
Aikin ina fara Deutsche Welle, in ji yau kuma sautin muryar mai saurara. Deutsche Welle, garkuwar al'umma ke ce.
To a gaida Binta Aliyu Zurmi da wannan shiri na wasiƙun masu sauraro. Har yanzu ma ina tare da Bintar Fadimatu, na tare da Binta Aliyu Zurmi a kai tsaye a cikin ɗakinmu na watsa shirye-shirye. Na ji barka da zuwa.
Barka ka dai. To idan ka bani gari zan karanto wasu daga cikin ra'ayoyin masu sauraro a gaba da rahotannin da ka gabatar.
Ja mu je ai.
Dauda ɗan mai yaƙi Maraɗi ya ce ai ba a cizon ɗan yatsan mummuni a rami ɗaya, don haka wannan tayin da hukumomin Benin suka yi wa takwarorinsu na jamhuriyar Nijar zancen 'yan mata ne kawai.
Kasa 'yan mata amarya su suke cewa ba a shiga da amarya sai an ba da miliyan 1, kafin nan kuma a dawo a 5,000.
So yana nufin za a akwai batu na kuɗi da za a Ko akwai batu na daidaitawa.
daidaita. A ba maganar kuɗi ba. Eh, yawwa.
To, Ahmadu Abacha Machina ya ce shirin gwamnatin mulkin sojin Gini Conakry na sakin mara ga 'yan siyasa a wannan shekara ta 2025 abin yabawa ne kuma ya yi daidai. Muna jinjina wa gwamnatin mulkin Gini Conakry.
Ina ga shine na farko a yammacin Afirka daga cikin shugabannin da suka yi juyin mulki da ya bayyana cewa za a yi zaɓe a wannan shekara. Kin sa ana ta dakon haka a Mali, a Burkina Faso, wataƙila a Nijar ma, da har yanzu ba a tantance wa'adin riƙon ƙwarya ba.
To Adam Harka Tasawa ya ce wato wannan bayani na hukumomin ƙasar Benin yana nuna cewa ne ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Tunda har babu shakkun komai akan zargin da Tchiani ke musu na jibge sojojin Faransa a cikin ƙasar su. Sai Fa'ilu Ɗanladi Mahuta ya ce muna kira ga gwamnatin sojin Nijar da ta nemi zaman lafiya da ƙasashe makwabtanta. Sai Suleiman Yusuf Baban Salsabila da Yusuf daga Tasawa a jamhuriyar Nijar a jihar Maradi. Ya ce wannan yaƙi na Hamas da Isra'ila take ci gaba da yi, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshensa alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Mamman Sani Dauda Cinwazza daga Zindar ya ce dama mun san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Ƙungiyar League of Northern Democrats da za su iya siyasa ba.
rikide su koma
Wato ya dama sun san za a rina.
Haka idan aka saci zanin mahaukaciya ba.
To ai dole a canza mai kala ba haka.
Akwai tashin hankali.
Musa Haladu daga unguwar Bilbis a jihar Tawa.
Jihar Tawa Bilbis ba.
Ya ce shirin gwamnatin sojin Gini Conakry na sakin mara ga 'yan siyasa a wannan shekara da muke ciki, a gani na yin hakan abu ne mai kyau. Sale na Kano Bande na ce hakika wannan tayin da Benin ta yi wa jamhuriyar Nijar wajen zargin da hukumomin ƙasar ke yi, hakan ya yi daidai, muna fatan za a samu daidaito a tsakaninsu.
Haka.
In ci gaba?
Eh to ko da ɗaya ne.
To akwai Modo Bojima. Modo. Modo?
Eh ina ga ko Modo ne ko Maudo. In Maudo ne dai da Fulatanci ne babba kenan.
Bojima Kalallabuwa. Ya ce to Allah ya sa tayin ba da sunayen fursunoni.
Fursunonin yaƙi da ƙungiyar Hamas ta yi wa Isra'ila ya kawo ƙarshen zub da jinin al'umma a Gaza.
To Binta, an gaishe ki. Akwai da dama da ke bibiyar wannan shiri kai tsaye a shafinmu na Facebook da kuma YouTube ba, akwai waɗanda kuma suke tare da mu a manhajar TuneIn da ma waɗanda ke tare da mu a shafinmu na dw.com/hausa. Muna godiya, ku ci gaba da gashi. Mu kuma za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye kamar yadda aka saba. Yanzu kuma bar mu haɗa su masu sauraron da Abdullahi Tanko Bala da zai kawo mana labaran duniya.
DW labarun duniya.
Jamus ta ce yunkurin Elon Musk na yin katsalandan a zaɓen ƙasar ba zai yi tasiri ba, kamar da goyon bayan da shugaban kamfanin motocin na Tesla ke baiwa jam'iyyar AfD mai aƙidar kyamar baƙi ba za ta yi tasiri ba. Firaministan Birtaniya Keir Starmer da takwaransa na Faransa Emmanuel Macron su ma sun bayyana makamancin waɗannan kalamai na sukar lamirin Elon Musk kan yin katsalandan a siyasar wata ƙasa. Firaministan Norway Jonas Gahr Støre ya bayyana damuwa cewa ɗan kasuwar na neman jefa kansa cikin siyasar wata ƙasa da ba ta Amurka ba, yana mai cewa ba haka dimokuraɗiyya take ba. Musk, wanda babban na hannun daman zababben shugaban Amurka Donald Trump ne, a watan da ya gabata ya nuna goyon baya ga jam'iyyar AfD mai aƙidar kyamar baki a Jamus. Wannan na zuwa ne gabanin zaɓen da za a gudanar a ƙasar a watan Fabrairu mai zuwa. Haka ma kuma ya yi irin waɗannan kalamai kan siyasar Birtaniya. 'Yan makonni kafin sauka daga karagar mulki, shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya buƙaci kawo ƙarshen haƙar mai da iskar gas a kan teku domin kare ruwayen ƙasar Amurka daga gurɓacewa. Shugaban ya gabatar da wasu shawarwari guda biyu a yau Litinin na tsame dukkan yankunan gaɓar ruwa na yammaci da gabashin ƙasar daura da mashigin kogin Mexico daga ayyukan haƙar mai da iskar gas da ya dangana da kogin Alaska. Biden ya ce ƙudurinsa na yin hakan ya biyo bayan buƙatar da al'ummomi da ke gaɓar kogin da kuma 'yan kasuwa suka gabatar ne tsawon lokaci saboda tasirin da sauyin yanayi ke yi ga al'ummomin. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi kiran ƙara azama a matakin ƙarshe na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza kafin shugaba Joe Biden ya bar karagar mulki, bayan da ofishin shugaban ƙasar ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ƙungiyar Hamas ta miƙa jadawalin sunayen mutane 34 daga cikin mutanen da suke garkuwa da su da za su sauko a matakin farko na yarjejeniyar sulhu. Blinken ya ce suna da kwakwaran kuduri na kawo ƙarshen yaƙin nan da makonni 2 da suka rage wa gwamnatin a karagar mulki, kamar da ya shaidawa 'yan jarida a Koriya ta Kudu yayin da aka tambaye shi game da yarjejeniyar sulhun. 'Yan sanda a India sun tabbatar da rahotannin kafofin yaɗa labarai na hasarar rayuka, inda a cikin wata sanarwa suka tabbatar da mutuwar mutane 9. Babu da wata ƙungiyar da ta ɗauki alhakin kai harin, ko da yake jami'an tsaro suna zargin ƙungiyar 'yan tada ƙayar baya ta Maoist wadda ke da ƙarfi a yankin. Harin bam ɗin na daga cikin jerin hare-hare na baya-bayan nan da suka kai kan jami'an tsaro a jihar Chhattisgarh. Lamarin na zuwa ne bayan wasu musayar wuta da aka yi tsakanin jami'an tsaro da kuma 'yan tawayen. To baki da ƙarshen labaran duniya kenan.
To a gaida Abdullahi Tanko Bala da labaran duniya zagaye na farko da na biyu. Kafin mu yi sallama, wataƙila Binta akwai ƙarin wasiƙu ne ko da ɗaya?
Akwai Muntari Ibrahim Bako ya ce manufar da ƙungiyar dattawan Arewa take son ɗauka na rikidewa zuwa jam'iyyar siyasa a ƙasar, Allah ya sa ta zamo silar kifar da gwamnatin APC a Najeriya, sannan kuma su kawo gyara a ƙasar, don wallahi ko yanzu talaka ya da ku.
Sakwara kenan. To a gaida Binta Ali Zurmi, a gaida Nico Demos da ya tsara wannan shiri tare da sa idan Brita Guruna, a gaida Abdullahi Tanko Bala da ya kasara wato ya fassara ya karanto labaran duniya zagaye na farko da na biyu. Mun taka ya tsara shirin a madadin su baki da Abdullahi Mamman Amadu daga nan DW Hausa ke cewa kasance lafiya, ma'asalam.